إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Talata, yau huɗu a 15 ko 15 ga watan Ramadana, watan tara, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da yau Laraba ko? Masha Allah. Amma dai yau 15 ga wata. To masha Allah, to yau jama'a Laraba 15 ga watan Ramadan, watan tara na shekarar musulunci, a hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447. Azumi ya kai rabi jama'a. Allahu akbar. Allah ya nuna muna mun ƙarasa wannan azumi kuma mu ga azumuka masu yawa a cikin ƙoshin lafiya. Kuma yau 4 ga wata na watan uku, watan March a miladiya shekara ta 2026. Kamar da kuka sani, muna kawo muku tafsiri na Alƙur'ani na wannan wata na azumi a wannan masallaci na hedikwata ta FOMWAN, ƙungiyar 'yan uwa mata musulmi, wadda take a unguwar Utako a birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A jiya mun tsaya a aya ta 37 a cikin wannan sura ta Suratu Fatir. Mun dai ga irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana irin ni'imomi da tattali da Allah Maɗaukakin sarki yawa 'yan aljanna. Mun ji aljanna nan dai ba a mutuwa, babu wata wahala, babu gajiya, sannan babu wani fargaba a cikin gidan aljanna. Allahu akbar. To kuma aljanna ɗin nan, bayan Allah ya ni'imta 'yan aljanna a ciki, sai ga su suna gode ma Allah Maɗaukakin sarki, suna cewa godiya ta tabbata ga Allah ɗin nan da ya tafiyar da baƙin ciki, da ya tafiyar da damuwa, da ya tafiyar da ɓacin rai, da ya tafiyar da tashin hankali da fargaba da gare mu. Lalle Ubangiji mai yawan gafara ne, don gafara shi ita ta kawo mu anan. Ba dan Allah ba mai jin kai bane, da yanzu laifuffukan da muka yi, da yanzu ba mu cikin aljanna. Kuma shakurun mai yawan godiya. Ubangijin nan da ya saukar da mu gidan zama na abada, ta falala ta Ubangiji, ba wata wahala, babu gajiya. To ɓangaren aljanna kenan, su kuma ɓangaren wuta mun ci su ma tattalin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu. Babu mutuwa, ba a sassabta musu azabar wuta. Wannan shine sakamakon Allah ce wanda ake wa duk wani kafiri. A cikin wutan nan suna cikin tashin hankali, suna hargowa, suna ihu, suna magagi, har suka kai ga kiran Allah cewa ya Allah, kai ka fitar da mu daga cikin wutar jahannama, ka kawo mu duniya. In ka kawo mu, aikin da muka yi ba za mu yi shi ba, za mu yi aikin kirki. Allah ya ba su amsa cewa ashe ba an raya ku rayuwa mai tsawo wadda in dai ku mutanen kirki ne, in dai kuna son ku yi abin da ya kamata, ai wannan lokaci ya ishe ku yi aikin kirki wanda Allah zai ji kanku da rahama. To Allah dai mun ji tattalin da ya da dukkan ɓangarorin guda biyu. To har yanzu ayoyi za su ci gaba da gaya muna halaye na kafirai.
da fanɗara irin na kafirai da shi ma Allah tattalin da yawa kafiran nan. Don haka a alaramma insha Allah za mu tashi yau aya ta 39. Huwa allazi ja'alakum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعلكم خلائف في الأرض، فمن كفر فعليه كفره، ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا، ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard faman kafara fa alayhi kufruhu wala yazidul kafirina kufruhum 'inda rabbihim illa maqta wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa shi dai ɗin nan Ubangiji wanda ya san gaibu na sammai da ƙasa, ya san abin da yake cikin ƙirizza zukata na mutane da aljannu da kowa. Allah ce kuma har wa yau Ubangijin nan shine ya sanya khalifofi a cikin ƙasa. Nan khalifofi shine kowace al'umma ta zo ta yi zaman da za ta yi da shugabanninsu da mabiya da talakawa da kowa cikin wannan lokacin. A jama'ar Annabi Hudu sun zo sun yi lokacinsu, Adawa da Samudawa, mutanen Annabi Saleh, duka kuma sun wuce. Al'ummomi daban-daban suka zo ana ta wucewa. Duk yadda Allah ya raya mutum shekaru aru-aru, lokaci zai zo lokacin shi ya wuce, ya zama kamar ba a yi ba, ya zama tarihi. To Allah shine wanda ke yin wannan. Allah kawai ne ya ce nahanu inna nahanu narisul arda wa man alaiha. Mu ne kawai za mu gaje ƙasa, kowa zai ƙare. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Kowa zai ƙare jama'a a doron ƙasa. Allah kawai ne ba zai mutu ba, dan Allah rayayye ne, Allah shi ya halicci kowa, amma hatta da mala'ikan mutuwa sai ya mutu. Allah ya ce faman kafara fa alaihi kufruh. Duk wanda ya kafirta, kafircin shi yana akan shi. Mun ga aya ta baya Allah ya ce muna wala taziru waziratun wizra ukhra. To don haka shine nan ai duk wanda ya kafirce, ya kafirce don kan shi, bai cuci Allah da komai ba jama'a, don kan shi. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Don haka bai cuci kowa ba sai kan shi. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta. Kafircin kafirai, kafircin waɗannan kafirai ba abin da yake ƙara musu wajen Ubangiji sai Allah a koda yaushe yana tsananta ƙiyayya gare su. Duk aka kwana aka tashi suna saba ma Allah, yana ƙara ƙiyayya kansu. Kun ga ƙara zunubi suke yi. Haka wani zai yana ganin irin yadda arna suke ta cutatar mutane, suke ta wa Allah fito na fito, suke ta saba ma Allah. Ai Allah ya ce ya ƙyale su ne domin liyazdadu isma, don su ƙara zunubi. To shine nan wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqata. Ba abin da ke ƙara makafirai kafircin su, ba abin da ke ƙara musu wajen Allah a kullum aka kwan aka tashi sai me? Sai ƙiyayya wajen Allah. Kamar da kasan shi ma bawa Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a hadisul qudusi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu fa idza hababtu wa idza hababtuhu ahababtu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yabsiru bihi wa yaduhu allati yabtishu biha. Shi kuma mumini Zamo Allah yake ya ƙara rayuwa mai tsawo, Allah yana ƙara son shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafifitan mutane, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu. Mafificin mutane shine wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikin shi yayi kyau. Rayuwar shi ta yi tsawo, aikin shi yayi kyau. Shekara 60, kamar da muka ji jiya hadisi na Imam Bukhari da Imam Bukhari ya fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya raya shi har ya kai shekara 60, Allah ya yanke wani hanzari gare shi, Allah ya yanke uzuri gare shi. Wa khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu. Wanda rayuwar shi ta yi tsawo sannan kuma aikin shi ya kyautata. To don haka su kafirai duk aka kwana aka tashi ƙiyayya suke ƙara wajen Allah, kafircin su ƙara musu ƙiyayya yake wajen Allah. Su ma muminai duk aka kwana aka tashi, zamo sun ka tashi suna abin nan, Allah zai ƙara musu kusanci wajen shi. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Wannan ƙiyayya da take ƙara musu, to wannan ƙarin da suke samu na ƙiyayya wajen Allah ba abin da yake haifan musu sai hasara, shine halaka da ɓata da hasara ta rayuwa. Saboda jama'a, ai rayuwa lokaci yau da gobe su ne rayuwa ɗin. To jama'a, don mutum ya ɓata rayuwar shi wajen kafirci, wajen saba ma Allah, ina riba take? Allah ya yashe mu, Allah ya tsare mu. Na'am.
قل أرأيتم شركاؤكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض، أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Masha Allah. قل أرأيتم شركاؤكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا. Allah madaukakin sarki ya ce qul ara'aytum, kace musu, Imam Zamakhshari yake cewa ai wannan ai ara'aytum, mun gane ko? Qul ara'aytum, kace musu shuraka'ukum, shi ma'anar shi kenan, kamar da Imam Zamakhshari ke cewa akhbiruni, shin ku bani labari waɗannan shuraka ukun abin da kuke haɗa bautarsu da ta Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ne ya bayyana su bayan ya yi generalization, sai ce waɗanne ne waɗanda kuke haɗa bautar Allah da su? Su ne alladhina tad'una min dunillah, su ne waɗanda kuke bauta ma koma bayan Allah. To ku bani labari, aruni, ku nuna min ma za khalaqu min al-ardi, me suka yi? Su suke saukar da ruwa daga sama? Su suke fitar da tsire? Su suke halittawa? Su suke kashewa? Su suke rayawa? Su suke azzirtawa? Su suke talautawa? Duk ko ɗaya babu abin da suke. To wani irin ɓacewar basira ne masu bautar gumaka, masu bautar duk wani abu da ake wa Allah shirka da shi. Shine Allah tambaye su wannan tambaya ta hankali. Ku duba mafhumul mukhalafa kenan, wanda yake iya kashewa, yake iya rayawa, yake azzirtawa, yake iya kashewa, lalle shine ubangijin da ya cancanci a bauta mashi shi kadai ba tare da an haɗa shi da wani ba. Su ma masu bauta waɗannan gumaka da an tambaye su, Allah ya gaya muna can ayoyin da muka karanta baya cewa in an ka tambaye su man khalaqa samawati wal ard, wa ya halicci sama da ƙasa, za su ce sai quluna Allah, za su ce Allah. Wa ke fitar da tsire, za su ce wa Allah. Wa yayi kaza, za su ce Allah. Anna tufakun.
Ya kuke juyawa? Kun san da wannan hankali, to saboda me? Wai masu ɗan ganin suna da hankali daga cikinsu su ne suke cewa ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Wai ba mu bautar su, abin da yasa kawai dai saboda su kusantar da mu wajen Allah kusantarwa. Kun ji bacewar basira. Ma za khalaqu min as-samawati, ma za khalaqu min al-ardi, mi suka yi a ƙasar da suke? Am lahum shirkun fis samawati, ko suna da wani kaso, wata shiya ta aiki a sama? Allah ya gaya mana law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Wallahi da a ce akwai wani wanda ba Allah ba a cikin sama ko a ƙasa, wallahi da sama da ƙasa da yanzu ta tashi. Ai ba a sarki biyu. Wani zai ce shi yanzu yana son shi wata halitta, shi kuma wani ya yi halitta wadda ta fi tashi, a yi faɗa su halaka wa'yancan, sai a zo ba a samu zaman lafiya. A ƙaddara wai, balle haka ba zai yi ba. Wanda misali ne kai ɗan adam da zaka iya ganewa cikin hikimar da Allah bai yiwuwa a ce akwai Allah biyu. Don haka ba su da wani shiya na aiki na sama ko na ƙasa. Am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin min. Allah ce ko kuma mun ba su littafi ne ƙarara gashi a rubuce bayyane, muka ce musu lalle suna da cincinta na su bauta ma Allah, a bauta musu tare da Allah, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ba wuri ɗaya ba, ba wuri biyu ba, ya bayyana cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin shi ne, kuma me, kuma manzon shi ne. Kun ga ya bashi certification. To ku kuna da wannan tabbaci daga Allah, har kuka iya ƙarfin hali ku da waɗanda ake bauta da waɗanda suke yadda a bauta musu? Bal duk wannan idraf kenan. A'a, shine idraf. Wannan al'amari ba haka yake, yadda daga dai yadda al'amarin yake, in ya idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Ba abin da azzalumai suke wasashen su a alƙawali da wasiya akan shi sai rudi. Sai me? Sai rudi. Sai me? Sai rudi. Kun ga da su aljannu da ake bauta ma, da su waɗanda ke bauta ma aljannu, dukkan su cikin tsananin confusion suke. Su aljannu suna yi musu ƙarya, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, amma muna son ku ba da garawa, ku yi kaza, ku yi kaza. To dai a ƙarshe da masu bauta aljannun da aljannun da ake bauta da masu bauta duk wani abu da ake bauta ma min dunillah, duka ruɗi ne. Ranar lahira gobe kiyama Allah zai tattara su gaba ɗayan su, Allah ya kifa su a wuta. Wal iyazu billah. Na'am.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. Allah Maɗaukakin sarki har wa yau ya ci gaba da faɗin dala'il na rahamar shi, abubuwa waɗanda za su tabbatar ma mai hankali ya gane, wanda bai da hankali ya zama yankan hujja gare shi. In baka sani ba to gashi ka sani. Allah ce inna Allah, Allah har wayo cikin aikin shi, yumsiku samawati wal arda an tazula, shi ke riƙe, shi ke control ɗin sammai gaba ɗai da ƙasa. Mun faɗi ƙasa na jimsin ƙasa, da ikon shi da hikimar shi, Allah shi ke riƙe da su ya hana su gushewa. Shekara aru aru dubbai sama tana nan yadda Allah ya yi ta, ko tsagewa. Amma aiki na ɗan adam fa, ko da da ake yin aikin ƙwarai ana cewa tun aikin turawa ne, shekara da shekaru yanka abin da zai zo ya tararratse ya lalace. To balle ma irin aikin na yanzu da an yi shekara 10 kaza za ka ga aiki ya fara tattantsewa, ya fara tsagewa. To balle sama, Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ɗaukaka sama bi gairi amadin tarawunaha, ba tare da wani ginshiki da kuke gani ba. Yanzu jama'a, wannan ɗakin kawai, wannan ɗakin kawai jama'a, idan babu ginshiki me zai rushe. Balle sama, iyakar ganinka, iyakar tafiyar ka, ka kwana ka tashi, ka kwana ka tashi, ana tafiya cikin jirgi, baka ga iyakar duniya ba, kuma duka kana cikin sararin sammai bigaira amadin, ba tare da wani ginshiki ba. To Allah nan shi ke riƙe da ita, shi ke control ɗinsu. Kuma Allah ya ba wasu masu ilimi masu bincike su. Allah ya gaya mana wasu samawati matsuwiyatin bi yamini. Dukkan waɗannan sammai da kake gani suna a hannun Allah Maɗaukakin sarki, suna a hannun Allah Maɗaukakin sarki. To da sammai waɗannan guda bakwai da ƙasa da a ƙaddara za su ɗan fita control, wa zai iya ya yi controlling ɗinsu in ba Allah? Sai shi Allah Maɗaukakin sarki. Balle ma ba za su yi ba. Bayi ne na Allah waɗanda Allah ya sa su su bi akan wannan hanya, wa kullum fi falakin yasbahu. Za mu gani a bayani, sauran bayani a cikin suratu Yasin idan muka shiga insha Allah, surar da ke bin wannan. Innahu kana haliman ghafura. Haƙiƙa Allah mai yawan haƙuri ne, ghafuran mai yawan gafara ne. Ta duk wannan iko da Allah yake da shi na murƙushe wani mai taurin kai, wani hatsabibi, wani kangararre jama'a, Allah ya ƙyale shi yana ta fito na fito, yana ta saba ma Allah, yana yi ɗan yadda ya ga dama, Allah ya ƙyale shi. Kai ka san Allah mai haƙuri ne. Kai ɗan adam ba za ka yi wannan ba. Ko a gidanka a ce ka kawo mutum kullum in ka sashi aiki baya yi, sai dai ya canye maka tuwo, ya canye maka abin da yake gidanka, komai naka na gidanka ya amfani da shi, ya amfana da wutar gidanka, ya komi, amma aikin da ka kawo shi baya yi. Tsakani da Allah wannan kai ɗan adam komi haƙurinka za ka yi? To wannan ƙaramin misali ne. Yanzu kai kana akan doron ƙasar Ubangiji, kana shan iskan Allah, ka sha ruwan Allah, ka ci tuwon Allah, ka ci komai da ka sani, tufafi da zaka sa Allah na Allah ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Duk abin da ka sani na Allah ne. Kuma Allah ya ƙyale ka, ana ta lurar da kai, ana ta faɗakar da kai. Kai, wannan Ubangiji innahu kana haliman ghafura. Lalle Ubangiji mai tsananin haƙuri ne, ghafuran mai yawan gafara ne. Duk wannan fa saƙo da ta'addanci da mutum ke yi fa, shekara da shekaru idan mutum yana saƙo, da ya zo ya tuban ma Allah, cika sharuɗan tuba, annadamu ala ma fata, wan niyatu ala alla yauda ila dhanbin, wa an yatruka al ma'asiya fi sa'atiha, kamar da mai Akhdar ya kawo da kuma Imam Nawawi ya kawo a cikin farkon Bulugul Maram. In ka cika sharuɗan tuba, kai taubatan nasuha, duk ko shekara nawa kai kana zunubi, wallahi Allah sai ya gafarta maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisul qudusi, Allah ya ce da ɗan adam ya zo min cike da duniya, duk zunubi ne, ya zo ya haɗu da ni, ya neme ni gafara, bai haɗa Allah da kowa ba, ya nemi Allah gafara. Allah ce wallahi duk wannan sai in zo mashi shi ma da kwatankwacin wannan cike da shi na gafara, sai gaba ɗaya wannan zunubin Allah ya maida shi lada. Kasa Allah mai gafara ne. Shine ce faqulu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yamdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Annabi Nuhu ke faɗin haka, shi da ya san Allah, ya san ni'ima, ya san baiwa da take wajen Allah madaukakin sarki. Na'am, tafaddal.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihdal umam. Falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura. A nan Qurayshawa, Larabawa, kun san tun lokacin da Allah aiko annabawa ya ta aiko su cikin al'ummomi daban-daban, ba aiko cikin Larabawa ba. Kun ga an aiko cikin Yahudawa da wa da wa da wa. To wannan ko su yana sa su kishi, saboda suna da alaƙa da jinsi ɗaya, ko a yare suna da alaƙa. Wanda suke karan linguistics za su faɗa ma cewa akwai alaƙa ta Larabawa, Larabci da Yahudanci, Ivriya. Don haka wannan suna fatar su ma ya kasance an aiko manzo daga cikinsu. Shine na Allah yake cewa wa aqsamu billahi jahada aymani, suka yi rantsuwa da Allah haƙiƙanin rantsuwa. An ce ga al'ada ta Larabawa na jahiliya, idan za su yi rantsuwa, za su yi rantsuwa da iyayensu ko su yi rantsuwa da gumakansu. Amma in rantsuwa ta zama very serious, da gaske suke, suna son su ƙarfafa gaskiya, bima aqattumul ayman, to sai su rantse da Allah. Amma in rantsuwa ce ta yau da kullun, ba su rantsuwa da Allah. Kai can mu a ce Balarabe na jahiliya in ba da gaske yake ba, yana jin tsoron ya rantse da Allah, sai dai ya rantse da baban shi ko da iyayen shi, kakannin shi, ya ce ya rantse da kakan shi, ko su rantse da gumakansu. Amma dukkan ji Balarabe na jahiliya ya rantse da Ubangiji, to ka tabbatar da cewa wannan da gaske yake. Allah ya wanda abin nan mutumin jahiliya, balarabin jahiliya ya fi shi imani, ya fi shi tsoron Allah. To nan suna rantsuwa da Allah jahada aimanihim, haƙiƙan rantsuwa, su rantse da Allah ba da gumaka ba, ba da iyaye da kakanninsu ba. Ni suke rantsuwa? Suka wa Allah rantsuwa, la in ja'ahum nadhirun, in dai mai gargaɗi ya zo musu cewa annabi, Allah aiko da annabi daga cikinsu, la yakununna ahda min ihdal umam, wallahi za su kasance mafi shiriya daga duk al'ummomin da suka gabata. Sun karanta sun gani Yahudan aiko musu manzanni ba ba ɗaya ba ba biyu ba, da yawan manzanni, amma sun fanɗare, sun wa Allah godiyan maye. To su yanzu Laraba ba su samu wannan baiwa ba. Ka san wanda bai samu baiwa ba, wani lokaci yana sha'awarta, ya ce kai, da ni aka ba irin dukiyar wani, kamar da muka gani a cikin Suratul Tauba, wani yake cewa in atana min fadlina saddaqanna wala kunna minal mu'minin, zan yi sadaka in kasance cikin masu imani. Amma lokacin da Allah ya jarabce shi ya ba shi dukiya, sai gashi ya fanɗare, ya kafirce mu Allah. To su yanzu sun gazgata alƙawalin da suka ɗaukan mu Allah da burin da suka yi, in Allah aiko manzo daga cikinsu za su kasance su fi kowace al'umma mafi su fita shari'a, su zama mutanen kirki. To Allah ya jarabce su ko kuma abinda Allah dai ne ma ya kaddaro, annabin ƙarshe zai kasance cikin al'ummar Larabawa. Me ya faru? Falamma ja'ahum nadhirun, lokacin da mai gargaɗi ya zo musu, shine annabi, ma zadahum illa nufura, bai ƙara musu komai ba sai ja da baya, suka ƙara fanɗarewa. Can da yana nesa nesa suna murna, suna bi, amma lokacin da ya zo ga shi gida, kuma haka yake. Lokacin da mutum bai wadata ba, sai ka gani yana darajar ta ɗan abin da yake da shi. Da yanzu Allah ya ɗan bashi, ya yi testing ɗin shi, sai ka ga ya fanɗare, yana girman ka, yana alfahari. Allah ya tsare mu da butulci, Allah ya tsare mu da butulci. To wannan bai ƙara musu ba sai gudu da girman kai da suka samu kansu. Sai Allah ya ce me?
استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allahu akbar. Istikbaran fil ardi wa makra sayyi wala yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Allah madaukakin sarki ya ce nan da suka yi gudu, suka ja da baya, suka bar a suka ƙin bin annabin da suka yi alƙawari in Allah aiko musu annabi za su yi imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai ƙara musu komi ba bayan Allah ya cika musu burinsu illa nufuran, sai nisanta da ƙiyayya ga wannan annabi. Saboda me? Istikbaran fil ardi, saboda girman kai a ƙasa, tsabagen girman kai, wa makar sayye, da makirci, mummunan makirci da suke da shi akan addinin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala hiqul makru sayyi illa bi ahli. Shi kuma mummunan makirci da duk mugun abu da mutum zai kulla, duk wani makirci da wata cuta da wata kisisini na da mutum zai yi, wallahi ba ta koma illa bi ahli, sai ga kanshi. Shi da ake ce mu Hausa suke ce mu wai kaikai ko mama mashekiya. Ake cewa wai in zaka gina ramin mugunta ka gina shi gajere, dan dai a ƙarshe kai zaka fada ciki. Jama'a, duk shari, duk yadda ka gani shari da makirci da cuta da keta da hasada, duk fa a je a dawo wannan da ya kulla ta za ta dawo mashi. Ai Allah baya zalunci. Don haka wala yahiqul makru sai illa bi ahli, sai ga masu shi. Fa hal yanzuruna illa sunnatul awwali? Shin wai wannan abin da suke dibawa na cewa na yadda Allah maɗaukakin sarki yake yin abu, har suna jira irin abin da ya samu mutanen farko na waton a sunnan Allah, al'ada Allah, yadda Allah yake tafiyar da al'amari? Ma'ana sai ma sun jira, ai abin zai zo musu. Kamar yadda wa'yancan mutanen na farko, al'ummomin da suka gabata, Allah ya musu ni'ima suka fanɗare, Allah ya halaka su gwargwadon yadda Allah yake son ya halaka su da alaƙa da aikin da suka yi. Su ma waɗannan na ƙarshe, su ma yadda Allah ya halaka waɗancan, su ma haka za a halaka su. Don haka wannan ita ce sunna Allah, ita ce al'ada Allah yadda yake tafiyar da al'amarin shi. Aljaza'u min jinsil amal. Don haka haka sunna Allah take. Bayan abu Allah ya cuce ka, Allah bai cutar kowa. Kamar da baka samu abu banza ba kawai haka. Sunna Allah shine wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Allah ya ce falan tajida li sunnatillahi tabdila. Baka taɓa samun canji game da sunnan Allah. Sunnan Allah, duk wanda yayi abin ƙwarai, kamar da muka ce, zai girba. Baka taɓa shuka shinkafa ka samu auduga, ko ka shuka mangwaro ka samu lemu, ba cikin sunnan Allah. Ko ka yi kwancinka ka ce Allah arzikta ka, baka ta kai ƙoƙari ba ka zama mai arziki, Allah bai cikin sunnan Allah. Duk wanda kaga Allah ya taimaka, ya tashi ne ya yi ƙoƙari, kamar da Bahaushe ke cewa wai Allah ya ce tashi in taimake ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda Allah yake so irin shi, amma lokacin da aka ce ya hijira, Allah bai ce mai zaman shi ba Makka, za a kai shi Madina. Ce an ka yayi tattali. Daga nan annabi ya fara preparation, ya kira babban masoyin shi Sayyidina Abubakar. Sayyidatina Aisha ta ce Tana ganin Annabi a wannan lokacin ta sa akwai wani abu. Dan Annabi bai cika zuwa irin wannan lokaci a gidansu ba. Allah akbar. Tana ba da Allah ya bata, ta sa akwai wani abu. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam me yayi? Tattali yayi, sannan Allah ya taimake shi. Suka shirya, aka ce Asma'u yaya Sayyidatina Aisha radiyallahu anhuma su yi me? Ta riƙa kawo musu abinci. Sai suka bugar da mutane bayan sun je sun faku a cikin kogo kwana 3, an yi ta biɗa, an yi ta biɗa, har aka ɗebe ɗan maha. To sannan suka fito. Ku duba irin wannan kaifin hankali da lissafi. Don shi ne a komi ana son ya zama kai kana da lissafi, kana da hangen nesa. Ku duba irin yadda suka ƙirga, eh, yanzu da mun gudu an san mun fita, za a je a yi ta neman mu da gudu har ƙila dokin da fi namu, don haka ba za mu iya da su ba. Mu samu mu fito, sai mu bar su a je a yi ta nema. Bayan kwana 3 idan ba a gan mu ba, za a ce mun tsira, duk inda za mu je mun je, ba a san muna nan ba. Bayan komi ya lafa, sannan su fito. Komi ana son shiri. Ba wai mutum wai 11 hours ba kawai tashi shiri. Bahaushe yake cewa ba a fafa gora ranar tafiya. Kun ga yadda Annabi ya shirya. To don haka sunna Allah shine mutum yayi ƙoƙari, sai me? Sai Allah ya taimake shi. Falan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Ba ka taɓa samun canji, juyawa ga sunnan Allah madaukakin sarki. Komai yana da sababi. Don haka mu tashi mu bi hanyoyi, mu bi dalilai na samun arziki, mu bi dalilai na samun tsira, mu sani cewa in khairan khairan, in sharran sharran. Wannan shine. Allah ya sa mu gane. Na'am.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان حليما قديرا. الله أكبر. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa irin wannan ayoyin daban-daban, suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Awalam yasiru fil ardi, afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa ba da Allahu al-khalq, da ire-iren su. Duka waɗannan ayoyi suna kiran ‘yan adam, mutane, ku je cikin ƙasa ku yi yawo, kar ku zama kifin rijiya, ku ga yadda al'amari suke, na zaune bai ga gari ba, ku ga yadda Allah ke tafiyar da abubuwa, ku je ku gani waɗanda suka fanɗare ma Allah irin yadda Allah ya halaka su. Yawo mabuɗan ido, don shi ne wanda bai yi yawo ba, ba ka haɗa shi da wanda ya yawo. Yanzu jama'a, wanda yake a ƙauyen ku kullum yana nan zaune a ƙauye, duk wanda ya tayi ci rana ya dawo zai isko shi ne yana zaune. To babu abin da ya sani in ba abin da yake cikin ƙauyen nan da zagaye da ƙauyen shi ba. Shi ake ce ma kifin rijiya. Ya ɗauka duk duniya ɗin nan rijiyar nan ce kawai duniya. Shi ma kifin rijiya duk duniya ɗin ya ɗauka a abin nan wanda a kifin rijiya na mutum ya ɗauka ƙauyen su ne kawai, babu wasu abubuwa. Amma wanda ya fita garinsu, ya je Lagos, ya je Fatakwal, ya je Umuahia, ya je ina, ya je kai har ya fita ƙasashe, ya je America, ya je Ingila, ya je ina, ya je Saudiya, wayewar shi da yadda yake kallon abubuwa, da ya san abubuwa baya ɗaya da wanda yake nan zaune a cikin unguwa. Wanda yake zaune a cikin unguwa shine yake buga ƙa'ida da an tashi ce duk duniya. Ba har duk duniya ba, shi duk duniya me unguwarsa yake nufi. Ne ita ɗaya sani. Dan shi da mutane ke cewa na mahaukaci, kaga mahaukaci ne, dan bai san duk duniya ba kuma ya ce duk duniya. To dan shi ne Allah madaukakin sarki yake cewa awalam yasiru fil ardi, Shin wai me yasa ba za su yi tafiya a cikin ƙasa ba? Fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su ga ya yadda ƙarshen waɗanda aƙibar waɗanda suke kafin su ta kasance. Waɗanda da suke kafin su fa irin su Adawa da Samudawa da mutanen Fir'auna da mutanen Annabi Yunusa, mutanen Annabi Lutu, kanu ashad wa kanu ashadda minhum quwwa. Wallahi ƙarfi na jiki wannan sun fi su. A can wata aya Allah ya mana wa aktharu amwala, dukiya ma fi sun fi su, sun fi su ƙarfi, sun fi su dukiya. Ba je mu yi bayanin abin nan ba, Haman. Hamana fa makullayyan taskokin shi da ake rufe taskokin shi, shi ake ɗoka fa da raƙumai fa, ba dukiyar shi ba jama'a. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi. Don haka wannan Qaruna dukiyar shi ma abin da mafatih wulata nuwa bil usba, mafatih Allah ya ambata, ba ha dukiya ba, ba ha tsoron dukiyar ba. Ita ne in za a yi tafiya mukullai ake ɗoka da me da ingarmun abin nan raƙuma a ɗoka. Kai da dukiyarka gaba ɗai, in ma kana da safe na aje dukiya, makulli guda ne. To al'ummomin da sun fi mu ƙarfi, sun fi mu dukiya, sun fi mu tsawon rai, sun yi mu taurin rai. A wancan lokaci sai wani ya sa ya tsashi a cikin wuta, ba an ce wuta ba, ya yi haƙuri hannu ya ƙone ya murmushe, in dai wannan ce ba su tsoronta. Kai da ka taɓa wuta za ka ji tsoro? To duka da fanɗararsu da dogon lokacinsu da ƙarfinsu da ƙarfin dukiyarsu, ina suke? Me yasa baka je ka gani ba gidajen mutanen Annabi Saleh da Annabi Lutu? Ka je yawon duniya, yawon buɗe ido, ka ga yadda Allah ya halaka su. Wa ma kana Allah li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi. Ba abin da wallahi ke buwaye Allah. Kamar da Allah ya halaka su Trump da ire-iren shi da Yahudawan nan masu cutar mutane, azzalumai masu kashe jarirai da tsofaffi. Allah maganin su. Ya Allah, ka taimaki ƙasar Iran akan waɗannan Yahudawa da Amerika. Ana yaƙi, wasu da ba su da basira suna ta ce ku ce wai sai kai shiru ɗinka ana faɗa da ‘yan Shi'a da kafurai, wai sai ka abin nan suna kawo maganganun wasu maganganu na wasu malamai. Wannan kuskure ne. Kafin ka kawo maganar wani malami, me ya hujja mu ta farko? Alƙur'ani. Alƙur'ani lokacin da aka yi faɗa, lokacin Annabi, aka yi yaƙi tsakanin mutanen Farisa, waɗannan dai ‘yan Iran, lokacin suna Farisa suna bautar wuta, majusawa ne, da mutanen Rumawa. Dama a wancan lokaci da daular Farisa da daular Rum su ne kamar ka ce Amerika da Rasha. Sai Rum ta rinjayi ƙasar Farisa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayoyi na farko a cikin suratul Rum, alif lam mim, gulibatir Rum fi adnal ard wa min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minin bi nasrillah yansuru man yasha. Sai mu'minai sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka yi murna saboda abin nan Rumawa su kafirai ne. Da kada kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Su bautar su Rumawa kiristoci ne. Sai musulmi suka yi murna saboda kiristoci da suka fi kusa da musulmi sun rinjayi waɗanda ba su da addini, su ne majusawa masu bautar wuta, pagans. Allah ya shaida wannan, Annabi suka da shi da sahabban shi suka yi murna. To yanzu fa Tsakanin ma kafirai aka yi faɗa. Tsakanin kafirai aka yi faɗa, ba a ce ka zamo ɗan kallo ba fa. Da Majusawa da Rumawa dukkan su kafirai ne wajen Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam, al-kufru millatun wahida. Da su da su, amma duk da haka da dama-dama sai musulmi suka zaɓi wanda suka fi kusa gare su cikin kafiran ma. In babu dama-dama, don mi aka halatta musulmi yana auren ba Yahudiya ko ba Nasariya, amma ba a yadda ya auri pagan ba? Don ka gane ko da kafiran duk kafirai ne, amma akwai waɗanda suke kusa guda. Allah ya gaya muna tajidanna ashaddan nasu adawatan allazina amanu al-yahud wan nasara, ko al-yahud ko wala tajidanna aqrabahum mawaddatan. Allah ya ce mi waɗannan da suka ce inna alladhina qalu inna nasara. Ko tsakanin Yahudu da Nasara, ashe Nasara sun fi kusa gare mu mu musulmi bisa ga me? Bisa ga Yahudawa. Yahudawa sun fi kusa gare mu duk da haka da kake gani fiye da Buddha da Confucius, irin addinan nan na ƙasar China. To jama'a, yanzu in waɗannan 'yan Shi'a suna faɗa da maƙiyan Allah, su ne Yahudawa. Maƙiyan Allah ɗin nan waɗanda suke kashe a jarirai, 'yan kama wuri zauna, 'yan ƙwacen wuri, maƙiyan Allah, maƙiyan ɗan Adam, don ba Yahude bai son ɗan Adam, babu wani jinsi da ba Yahude ke so in ba jinsin shi ba. Yanzu sun zo suna faɗa da musulmi. Wanda ce abin nan 'yan Shi'a ba musulmi ba ne, kaga kake. 'Yan Shi'a, ka je ka karanta littattafan musulunci, duk Shekul Islam Ibn Taymiyyah da wa da wa, babu wanda ce kafirai ne. Suna faɗa da musulmi masu saɓo, masu zagin sahabbai. Shine wani malami ke tambaya, yanzu ana faɗa da tsakanin masu zagin Allah da masu zagin sahabbai, wanda zaka zaɓa? Baka zama ɗan baban mu fa. Kamar da can ma tsakanin kafirai an gaya mana wanda suka fi. To don haka wasu waɗanda ba su da wayewa, ko waɗanda ba su da karatu, ko waɗanda ba su da ganewa, wasu ma za ka ji sun fi fifita Yahudawa ɗin, wal iyazu billah, akan me? Akan 'yan Shi'a ɗin. Wannan ba shi ne karantarsuwa ta musulunci ba. Kuma wannan ba komai ba ne, ɗaure maƙarya gindi ce. Wasu dai saboda Saudiya tana goyon bayan Amerika shine kawai, shine hujjarsu. Yanzu Saudiya ce addini? Dan yanzu Saudiya suna tare da Amerika shine duk ƙoƙarin da za ka yi lalle sai ka goyi bayan Amerika? To kuma in ba a yi hankali ba, wannan ƙasashe na musulmi ga sunan su waɗannan kafiran Yahudu da Nasara za su haɗa ƙasashen musulmi faɗa. Dai yanzu ga shi ita Iran ta kai hari a Saudiya, ta kai a Qatar, ta kai a ina. Saudiya yanzu ta fidda rahoto cewa ita ma za ta rama. Daga nan kaga ƙasashen musulmi su arna ɗin dama abin da suke so, su ba ku ku kashe kanunku, ku kashe dukiyarku, sai su komo gefe, ba za su taimaka ma kowa ba. Dama abin da suke so. To don haka duk musulmi wayayye wanda ya karanta nassoshi ba tare da son rai ba, zai roƙi Allah cewa lallai Allah ya taimaki ƙasar Iran akan me? Akan ƙasar, akan Amerika da Isra'ila. Malamai masu fahimta irin Farfesa Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali duka sun yi bayani masu ma'ana. In dai abin nan na karatu kake, baka kai su ba, kai ma ka sani. In salafiya kake, baka kai su ba. In ahli sunna kake, baka kai su ba. In ilimi ne, baka kai su ba. Ka je ka saurari bayanan da suka yi akan wannan. Haka duk wanda kaga yana wata hawagiya, da kiki ne. Bai san siyasar duniya ba, bai san ta lahira ba, bai san ma abin da addinin shi yake ciki ba. Ka tambaye shi tafsirin Suratul Rum, ka gwama shi da wannan, ka tambaye shi, bai sani ba. Su fa Rumawa abin da suka ce fa, Cewa suka inna Allah salisu salasa. Kun gane? Su kuma 'yan Shi'a sahabban Annabi suka zaga. Su waɗannan Allah suka zaga. Dan babu zagi na irin ka ce Allah yana da ɗa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Amma duk da haka musulmi suka yi nasara, suka yi murna, suka taya waɗannan murna waɗanda suka cewa Allah uku ne, saɓanin waɗanda suka cewa ma babu Allah ɗin. To balle ka kai kake wata magana. Allah ya sa mu dace. To don haka ba abin da ke buwaye Allah na komai. Allah yana da iko akan komai. Allah yana da ikon duka ya dagargaza America rana ɗaya. Inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In Allah ya so yanzu zai taimaki mutane, amma Allah yana da hikima. Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah yana shiryawa ne, akwai inda yake son a kai ya halaka su. Kamar da kasan al'ummomi da suka gabata yanzu sun zama nasiyan mansiya, sai dai labari. Wasu ma sun zo sun yi fanɗara, babu ma labarin su. To su ma waɗannan lokacin da Allah ya ƙaddara zai zo ya halaka su, kamar da ya halaka Fir'auna. Don haka Trump bai buwaye Allah Maɗaukakin sarki ba, yadda Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da Lamaruz duka ba su buwaye Allah ba, haka shi ma Trump ba zai buwaye Allah ba. Muna Allah shi gaggautar da yi muna maganin su. Na'am. Allah ya ce nan innahu kana aliman, sannan dai Allah shi masani ne, kadiran, mai iko ne akan komai, ba abin da ya buwaye Allah. Na'am.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. الله أكبر. Wannan shine ƙarshen wannan sura. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Allah yana kama mutane nan da nan, da sun yi abu Allah ya kama su, bai musu izina, bai musu uzuri. Allah ya ce ma taraka ala zahariha min dabba, da ba wanda ya saura. Dan babu wanda bai laifi. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk dan adam mai kuskure ne, sai dai cikin masu kuskure ɗin nan mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Kowa kuskure yake. Wajen sallah kai kuskure, wajen azumi kai kuskure, dan an ce kada a ci nama ka ci naman wani, ka yi ƙarya, ba a ƙarya cikin azumi, duka kuskure ne. Sallah baka cika ruku'in ta ba, baka cika sujadar ta ba, duka kuskure ne. Kai kan dan adam cike kake da kusakurai. To da Allah nan da nan yana kama mai kuskure, wallahi da ba wani dabba. Shine summiyar daba, summiyar dabbatin la'anna kullu ma yadubbu ala al-ardi wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Duk abin da yake da baibayi yake tafiya a cikin ƙasa, Allah ya gaya mana su, da mai tafiya akan kafa biyu, da mai tafiya akan kafa huɗu, da mai jan ciki, dukkan su dabbobi ne. To amma nan dabba nan da ake ni shine dan adam da mutum da aljani, dan su ne mukallafai. Akuya da tunkiya da rago su ba dabbobin da ake nuhi nan ba, dabbobi ne amma ba su ake nuhi ba, dan ba su da takalifi. Waɗanda suke da takalifi su ne wanda Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Su ne suke da wannan, shine su ne aka aiko annabi gare su, rasulus saqalain, nabiyus saqalain, masu nauyin kai biyu su ne dan adam, mutum da aljani. To da mutum ya yi laifi Allah na kama shi tik for tack, to da ba wanda ya saura. Amma Allah ba haka yake ba. Allah ya gaya mana can haliman gafura, mai yawan gafara, mai yawan haƙuri ne, mai yawan gafara.
Sannan Allah ya gaya mana cewa lallai Allah yana dakaci, wa umli lahum inna kaidi matin. Sannan Allah mai karɓar tuba ne, ana jiran ku, ku tuba, ku tuba. Kaga Allah mai rahama ne. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Shin me Allah zai yi da azabtar da ku in kuka yi godiya, kuka abin nan, kuka yi imani? Allah zai karu da maka azaba? Ba Allah sai ya kai maka azaba ba. Allah mai rahama ne. Allah ya ce walakin yu'akhiruhum, sai dai Allah yana jinkirta ma mutane ila ajalin musamman, zuwa wani ajali abin ambato, shine appointed time da aka aje ranar alkiyama, zuwa har mutum Allah ya kama shi. To shi kan nan idan ajalin nan ya zo da aka saka lalle zai zo, fa iza jaa ajaluhum fa inna Allah kana bi ibadihi basira. Idan ajalin su ya zo, ajali sawa'an na mutuwan mutum, dan man mata matar qiyamatu, duk wanda ya mutu alƙiyama shi ta tashi. Saboda mi ta tashi? Saboda aiki ya riga ya tsaya. Idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalath. Don haka Allah bai basira ne, masani ne, mai gani ne, mai faɗaka ne, mai lura ne ga bayan shi. Allah ya san komai da mutum ya aikata. Duk abin da mutum ya yi zai same shi. Don haka amma kafin wannan lokaci na wannan ajali na mutuwa ko na tashin alkiyama, ka yi ƙoƙari ka nemi gyara ga Allah. Ka nemi gyara wajen Allah da shiru da Ubangiji da istighfari da tuba da nafilfili da sadaka da azumi da duk wani abu wanda ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar na cewa yana kusantar da bawa zuwa ga Ubangiji. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu, fa idza ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yaduhu allati yabtishu biha, fa idza da'ani la'u'iyanna. Don haka haka ake son ɗan adam ya kasance, ya zama bawan Allah har ya kai martaba na waliyin Allah, wanda annabi Allah madaukakin sarki har wayo yake faɗa cikin hadisi qudusi yake cewa man ada li waliyan faqad azantuhu bil haqq. Wanda ne waliyin Allah wanda in kai kiyayya da shi Allah zai cewa da shi kake abin, shine wannan wanda mi yaduhu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yabsiru bihi. To shine waliyin Allah, kai kan komai ya zama nashi na Allah ne. To idan mutum ya zama haka to ya tsira. Allah ya sa muna cikin wannan babban rabo. Jama'a, kamar da muka ambata, wannan shine ƙarshen wannan sura, Suratu Fatir mai aya 45, wadda makiya ce, kuma mun ji karanta sura da ta yi. Babban al'amari shine da ta karanta kamar da surorin Makka suke karantarwa, shine tauhidi da kaɗaita Allah da kuma tabbatar da manzancin manzanni da kuma faruwa abubuwan da aka wa mutane alkawali na gobe kiyama na aljanna da kuma wuta ga wanda ya saba ma Ubangiji. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام.